Masu kallon mu da sauraro, a daidai wannan lokaci kwamitin masallacin Juma'a na Locust ƙarƙashin jagorancin babban limamin masallacin Dr. Muhammad Ali Limamin Locust sun zo gidan Alƙali Lawal Sule domin gabatar da ta'aziyyansa na wannan rashi da aka yi, wanda idan masu kallo da sauraro ba su manta ba, a ranar Lahadi ne da yammaci aka je kwatsam na rasuwan wannan bawan Allah. Shi ya sanya sai wannan kwamiti na masallaci ba sai kasa a gwiwa ba, da wasu daga cikin mahalarta wannan mutane da suke Locust, sai suka zo domin gabatar da ta'aziyya na musamman domin wannan rashi da muka yi. Ana wannan tafiya ne ƙarƙashin jagorancin shugaba ko ƙarƙashin jagorancin babban limamin wannan masallaci, Sheikh Dr. Muhammad Ali Limamin Locust, wadda kuma ya samu tarba daga shugaban yanki na wannan wajen, wanda Alhaji Garba Fizet, wadda kuma insha Allahu kamar yadda muke saurara za a ji bayanai wadda yanzu ake jawabi kai tsaye yanzu haka.
Alhamdulillah, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwamiti ne na masallacin Juma'a da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke nan Locust, wanda shi marigayi shi ne sakataren wannan masallaci tun kafuwanta har Allah ta'ala ya karɓi kwanansa. Shi ne muka zo domin yin ta'aziyya, duk da yake dai komai da komai da mu aka yi, amma dai matsayinsa a wurinmu ya zama dole mu samu lokaci mu zo ko mu ce mu ma juna ta'aziyya. Ba ku kaɗai kuka rashi ba, gaba ɗayan mu ne muka rashi. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. A ƙarƙashin jagorancin shi babban limamin masallacin Dr. Muhammad Ali, da kuma jagorancin har ila yau shi shugaban ƙaramin kwamiti na masallacin Alhaji Kabiru Shehu, da sauran mambobi duka, ga mu, ga Malam Muhammad Bello Amaru, ɗaya daga cikin malamai wanda yake na san abokin gwagwarmayar shi ne da jimawa, ga Malam Ibrahim Dalhatu, ga Profesa Rangarawa, ga Alhaji Aminu Tafida, ga Alhaji Sabo, ga daraktan mu na agaji, da dai sauran 'yan uwa duka. Dukkaninmu Allah cikin ikonsa ranar Juma'a da ta gabata kusan dukkan mu nan muna tare da shi tun daga sallar Juma'a har 5 da wajen rabi. Ya yi abubuwa na ban mamaki, na ban al'ajabi, wanda kai ka ce alƙali ya san zai tafi. Ni a ranar kuma ina tare da ita har wajen ƙarfe 10 saura, tun daga magariba. Ya wa'azi, ni na gabatar da shi, na tsayar da shi, na ce mishi lokaci ya yi. Ya ce ga shi da sauran abubuwa. Na ce to ina ganin za mu sake sa lokaci mu dawo. Sai ya ce mu dawo gobe. Na ce mishi a'a, sai ran Asabar. Sai ya ce to ai gobe ne Asabar ɗin. Sai na ce a nasaba nake ne. Allah da ya buɗe baki sai ce to kenan za ku yi ba ni. Allah ya ce kalmar da ya gaya mana, za ku yi ba ni, amma don girman Allah ko ba ni ku cika ba. Wannan shi ne kalmar da ya gaya mana, na riƙe ta da kyau. To lokacin da aka sanar da ni rasuwarsa, kalmar da ta fara zuwa a ƙwaƙwalwa na ke. Allah ya fi masa, Allah ya masa. Bari ga imam da Allah zai mana.
Illa dai ba abin da za mu ce sai mu roƙa masa gafara. A iya sanin mu mutum ne mai gaskiya, mai amana, kuma mai dagewa a kan manufa. In ya fahimci gaskiyarta, ba wanda ya isa ya kawar da shi. Kuma mun san shi mabuɗi ne na ayyukan alkhairi. Wannan Allah ya sani, muna faɗi ba don mu mujamala kawai ba. Duk inda aikin alkhairi yake, yakan iya iyawarsa. Muna fatan Allah ya anshi shaidar kuma ya anshi ayyukansa, ya gafarta masa zunubansa, ya yafe masa
Kai bidiyo.
Allah ya ƙara lallashin zukatanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata bayansa.
Amin.
Kuma in tamu ta zo, Allah ka kaddara mana cikawa da kalmar shahada.
Amin.
Saboda haka, insha Allahu,
Kafin nan, da yake akwai gab da rasuwarsa, akwai firarraki da aka ta yi da tarihohi wanda ya bada, wanda a cikinsu ya ta isharan cewa ku bar ni in faɗa, wala Allah zan mutu. Ya ta nanata wannan. Akwai wanda ya jagoranci firan da shi, Malam Ilyas. Za mu so a madadin su 'yan social media zai yi magana. Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi gafarta ma dakta. Allah shi gafarta ma dakta. Kamar yadda 'yan uwa suka yi magana, duk wanda ya sallah a Locust akwai wasu ishara da ya yi na cewa akwai fira da aka yi da shi kashin farko da na biyu. Ni na so firan minti 30 ne. Idan aka yi sai a sanya wani lokaci. Amma a lokacin bayan mun gama ya ce a ƙara dasawa. Ga wayanda muka zo muka yi aikin da su, ina yi ina kallon lokaci har kusan 11 na dare muna tare da shi. Bayan an kammala, malam ya ɗauko mana wasu bayanai wadda tashinmu da shi mun tashi da wannan abun muna cewa Allah ya nuna mana bayan sallah domin mu fa'idantu da sanin Izala, gwagwarmayan da aka yi a baya. Allah bai kaddara za mu samu wa'innan bayanan ba, sai dai kaɗai wa'innan bayanai da muka saurara daga bakin malam. Wato a firan da aka yi, da yawa daga cikin mutane ma ba a san waye dakta ba, sai kuma a yanzu. Wanda ba su san gwagwarmayan da Izala ta yi ba, a yanzu ne ake fara cewa aka gane cewa Izala ta gini ne a gwagwarmaya, kuma a gwagwarmaya ake karewa. Ƙarshen rayuwarsa a gwagwarmayan Izalan ne, daidai wannan abin da Allah subhanahu ta'ala ya aiko da shi na abin da ya danganci na Locust. Ya mana ishara da wasu mutane wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya tsaya mun a rai. Ya ce lokacin da suka tafi masallacin Anno, hanyar Kano kenan, da shi da Alhaji Shehu Adada, Allah ya gafarta mishi, da Alhaji Usman Furkila ɗan agaji, Allah ya gafarta musu, ya ce sauran shi kaɗai, da Alhaji Bashir Makama. Ga su gabaki ɗaya, shi da ya saura, ga shi gabaki ɗaya yanzu shi ma ya koma zuwa ga Allah. Kuma daga wancan firan zuwa wannan lokacin ban tunanin an ɗauki lokaci mai tsawo ba. Wannan abun ya tsaya mana a rai, kuma muna roƙo a gaba ga iyayenmu da malamanmu da suke wa'innan wajaje. A yanzu na ji sunan wasu wa'inda malam ya ambata ko ya kama ya dinga faɗin wasu abubuwa wanda da yawa idan mun bibiya wajensu za mu sama fa'idoji masu yawa. Muna roƙon alfarma, in Allah ya yarda nan da kwana 1 zuwa 2 ko 3 a ba mu dama mu ma mu gwagwarmayan abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddari za mu yi na gwagwarmaya, mu samu wasu bayanai daga wajensu. Malam ya yi ishara da su, mu ma muna son mu kasance tare da su mu samu waɗannan bayanai ɗin. Muna fatan Allah shi gafarta mishi, Allah Ubangiji ya mishi rahama, Allah kuma ya kyautata makwancinsa. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa. Muna fatan Allah shi ƙara mana haƙuri ga baki ɗaya.
Ban sani ba ko wani ne za mu yi ƙarƙashin inuwa ta أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar zan yi magana da ƙarshe tsohon inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da za mu ce sai dai mu ce Allahumma ighfir lahu warhamhu warhamna ba'dahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma la taftinna ba'dahu. La tahrimna ajrahu. Ni ba cikin family member ne, amma kuma na zamo kamar family member. Ɗaya daga cikin ƴaƴa ke cewa dan na ce ya kamata ko ya ɗan ce wani abu kafin a gayyato iyaye mata. Kuma sai ce a ce so ina magana ne a matsayin iyalan da ƴan uwan Malam Lawan a wannan tawaga naku da kuka zo mana ta'aziyya. Waɗanda suka san mu tare da shi sun sani, waɗanda ba su sani ba, kaɗan da abin da zan faɗa, ni muna tare da shi kila tun kafin kaciya.
Karatu kuma gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya har zuwa digiri, first degree, duk abin da ya karanta shi na karanta.
Allah.
Ɗaki ɗaya muke da shi. Da gama digiri ne muka rabu. Ko a kama kamar shi yana da ra'ayin ci gaba da karatu, ni kuma daga nan na ce ni ta ishe ni insha Allah. Wannan shi yasa muka rabu. Amma duk waɗansu abubuwa kuma ko na gida ko na bayanai irin wannan, muna sharing idea da neman shawarwari. Da farko zan gabatar da 'yan uwan shi suke na jini. Wannan shi ne yayan shi gashi nan kusa da mahaifinsu, Malam Aliyu sunan shi, mahaifinsu ɗaya, shi ne babban wansu. Akwai ƙanin shi da Allah ku tashi.
Haruna,
Ƙanin shi duka, duk ƙanin shi ne, mahaifinsu ɗaya. Akwai suna da yawa na sani. Sun kai, kun kai ku nawa da Allah wala abu?
Takwas ne.
Maza kawai, ba ban da mata. Mace ɗaya ne. To kun ji yan uwan shi ne wannan, duk mahaifinsu ɗaya. Shi wanda suke mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya a maza ba shi, ya rasu. Wannan kenan. Sai 'ya'ya.
To ɗan shi.
'Ya'ya ya bar 13 maza da mata. Wanda suke nan su miƙe. Wanda dai suke kusa kenan. Sai ƙanana mata sun yi aure, su huɗu ne kusan duk ɗakin su ɗaya. Matan duk kusan sun yi aure, sai ƙanana wanda mahaifiyarsu ta rasu kwanaki ko accident, su ƙanana ne suna ciki. So wayannan su ne abin da Malam Lawal ya bari. Muna fata Allah ya albarkace su. Yan uwa da dukkanmu gaba ɗaya, Allah ya ba mu haƙurin rashi. Sannan ina ƙara jaddada wannan addu'a, la taftina ba'dahu. Allahumma la taftina ba'dahu. Wannan shine babban abin da muke buri, abin da ya sa a gaba na gwagwarmaya da wannan daidai kuma gaban ana wani tsini na gwagwarmaya mai ƙarfi. Allah ya ba mu nasara akan al'amarin. A yi ta addu'a akan al'amarin, a yi ta addu'a akan al'amarin har mu ɗauka cewa ya cimma burin ko mun cika masa burin da yake da shi a wannan tafiya. Allah ya sa mu dace. Wayanda inda wurin ba zai ɗauki kowa da kowa ba, ina tunanin za ku wakilta waɗansu ne su shiga.
Yawwa, abin da za a yi kenan.
Yawa. Assalamu alaikum. Ku shiga da sunan su ku kula.
Daga cikin iyalan shi ba zai ko babban ba zai.
Za a addu'a ne ko jami'a?
Ya riga yi abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا غفور يا وهاب يا يا وهاب يا يا من لا يغفل ولا ينام، نسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك العلى. Ya Allah, ka gafarta ma Malam Muhammad Awwal Silva. Allah ka rahamshe shi, Allah ka rahamshe shi, Allah ka gafarta masa, Allah ka anshi baƙuncinsa, Allah ka anshi kyawawan ayyukansa, Allah ka yafe masa kurakuransa, Allah ka sanya kabarinsa ya zama rauda min riyadil janna, Allah ka sanya kabarinsa ya zama rauda min riyadil janna, Allah ka sanya kabarinsa ya zama rauda min riyadil janna. Ya Allah, muna roƙonka duk rahamar da kake ma bayi, Allah ka haɗa da shi. Nisanta barin azaba da kake ma masoyanka, Allah ka nisanta shi, Allah ka nisanta shi, Allah ka kyautata bayansa, Allah ka kyautata zuriyarsa, Allah ka kyautata bayansa, ka kyautata zuriyarsa. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنه. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه يا أرحم الراحمين، يا أجود الأجودين. اللهم إنه فقير إلى مغفرتك وأنت غني عن عذابه، فاغفر له وارحمه وارحمنا بعده، واغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. رب اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, ta'aziyya kenan na da kuke gani kai tsaye daga wannan shafi namu na marigayi Alƙali Lawal Sule Abdullahi, wadda kwamitin masallacin Juma'a na Locust da ƙaramin kwamiti suka jagoranta domin aima iyalansa wannan gaisuwa ɗin. Muna addu'a Allah shi gafarta mishi kuma Allah ya mishi rahama.